Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuadu Omar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Tare da mu akwai Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Wato akwai wani maganan da ke yawo, wasu sun doki wani maganan da Sheikh ya yi na karatu suka so su ba abin nan more attention. Amma akwai wani strategy, wani games ne da yake Sheikh shi ya dago da abin da ya sa wasu suke so su play irin wannan abin. Amma yana da abin fadiwa kaɗan yanzu kafin gobe in Allah kai mu ƙarfe 9 mun zo mu yi bayanat. Sannan kuma bayanatin da Sheikh zai yi, akwai main topic na bayanatin. Yasa wannan ɓangaren ga cikin bayanatin kun ga Sheikh ya taba shi lightly ya je kan main subject din. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, muna ce maka assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Nasiru sunna wal islam wad din bi ahli sunnati. Salawatu rabbi wassalamu ala alladhi bil haqqi ja'a ila al ibad rasulahu wa rahmatun lil alamin idha tadaw qad fuddilat akhlaquhu tablila. Sallu alaihi fadhaka amru ilahikum yu'ti liman salla sawaba jazila. Amma badu, yan uwa waɗanda za su saurare mu ko suke sauraron mu, ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Mustapha, akwai wani makta na bidiyo na da yake yawo wanda na ga hadda kiristoci suna ɗaukar bidiyon da wayanda muka saba da su ta fuskar fahimta da aƙida suna yawo da shi a matsayin wata hujja. So ɗaukar wannan mutum ya riƙe a matsayin hujja yana nuna cewa kwata-kwata bai ma gane addini da Allah ba. Shi ɗan adam Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi saboda wato wata gaya. Wannan gayar ita ce Allah ya haɗe ta cewa ma khalaqatul jinna wal insa, ban halicci aljanu da mutane ba illa liya'budun, sai dan su bauta min ni kaɗai, kar su haɗa ni da kowa wajen ita bauta ɗin. So wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto duk wani abu da kaga Allah ya yi a duniya, to asali ya yi shi ne dan kai da zaka bauta ma Allah ya taimake ka gurin bautar Allah. Sai ya zamanto duniya wasila ce, wato tsani ce, lahira ita ce gaya, ita ce ƙarshen makwarar inda ake so ɗan adam ya cike lami lafiya. To in son samu ne a gyara duniya kar ta samu matsala, kamar yadda kaga Annabi Salihu da Allah maɗaukakin sarki yake cewa wato wa ila adin akahum huda ko wa ila samuda akahum salihan, sai ya ce qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairu. Kaga sai da aka fara gabatar da haƙƙin Allah a bauta mai shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Sai ya ce wato a qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairu huwa ansha'akum min al-ardi. Allah shine wanda ya kirki halitta ku daga ƙasa, wasta'amarakum fiha, sannan ya rayar da ku a cikin ta kuma ya nemi ku gyara ta ta gyaru. To in za a rasa ɗaya, Mustapha, ga duk mai cikakken hankali wanda ya san Allah, to gara ka rasa duniya lahira ta kyau. Babu wanda zai zaɓi cewa bari duniyarsa ta gyaru lahira ta lalace. To wannan ko dai alamar rashin hankali ko alama ce ta rashin taɓewa. So Mustapha, asali shi wannan karatun da nake daura ce na sa littafi ne sukutun nake karantarwa mai suna Fiqhu Libtila, wato fiqhu dalilin da ke sa Allah ke jarraba ɗan adam a rayuwa. Kuma na sa shi ne daidai da halin da ƙasa take ciki da yanayin da ake ciki. Mutane na ganin jarabobi na zuwa musu na rayuwa can da can, har ta kai ga sai na zo ina buga misali a wannan wajen cewa da 'yan bid'a a gari. Kuma kaga da lokacin da na ce 'yan bid'a, Mustapha, da Allah na kira sunan wata ɗariƙa?
Baka kira ba.
Ban kira sunan wata ɗariƙa ba, ban ce 'yan ɗariƙa kaza ba da su a gari, cewa ne 'yan bid'a. Dala wanda ya san ba akan bid'a yake ba, to dan me abin zai dame shi? In kana jin cewa ba akan bid'a kake rayuwa ba, tunda ban kira sunan wata ɗariƙa ba, dan me abin zai dame ka? To bari mu fara abin a matsayin Muƙaddima a matsayin sanarwa, tunda in Allah ya kai mu gobe Laraba bayan sallar isha'i, da izinin Allah za mu zo mu tattauna wannan abin a yi ta a fili. Amma zan ba da misali guda ɗaya zuwa guda biyu. Na farko, mutanen da 'yan bindiga ke zuwa su kashe ba bisa ga haƙƙi ba, abin da suke lalata duniyarsu suke. Amma su 'yan bid'an da muke magana fa lalata lahiran mutane suke. Yanzu Mustapha, da ka haifi ɗa yana ƙarami ko ya girma, wani ya zo ya kashe shi babu haƙƙi, bai yi masa komai ba. Da kuma ka haifi ɗa wani ya zo ya koya mai aƙidar kowa Allah ne, wanda hatta masu aƙidar Allah uku Allah sai da yake kafirai ne. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, Allah yake kafirai ne. Da Mustafa, idan mai aƙidar cewa Allah ɗa uba ruhi mai tsarki Allah yake kafirai ne, da Allah ina wanda zai zo ya kalle ka kana magana kai ɗin nan ya ce Allah ne ba a gane ba. To mu yi makan ma'adalci, da in haifi ɗa yana zaune a ƙofar gida bai yi ma kowa komai ba, wani ya zo ya kashe shi, a tafi lahira saboda zaluncin da aka yi mai Allah na iya sa wannan ɗan aljanna. Da wani ya zo ya ɗauki ɗana ya koya mai aƙidar kowa Allah ne, dan Allah wanne ne ya fi muni, wanne ya fi haɗari? Abu ne a fili fa. Dan ɗaya kenan. Abu na biyu, mu koma mu kalli tarihin annabawa yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin sa Qur'ani. Yanzu kamar Annabi Shu'aibu da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci sunayensa guri guda 10 a Qur'ani. Ai kaga lokacin da mutanen shi, akwai annabawan da an kashe su bisa ga zaɓin da su shirka da Allah gara ai musu ta'addancin kisa. So da sun yadda wannan kisan ya fi sauƙi a gurinsu sama da aje lahira saboda neman sauƙi su ma Allah shirka.
Gaskiya ne.
Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo maganarsa a cikin suratul A'rafi, ai kaga cewa in kana ta'ifatun amanu billazi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu, in an samu wata jama'ar da sun yi imani da abin da na Allah ya ƙone da shi, wasu kuma ba su yi ba, Allah sai ce fasbiru, to ku yi haƙuri hatta ya hukuma Allah wa huwa khairul hakimin. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, manyan gari sai suka ce lanukhrijannaka ya Shu'aib wal ladina amanu ma'aka min qaryatina, wallahi sai mun fitar da kai daga garin nan da kai da wanda suka yi imani da ka aulata udun na fi millatina, ko ku dawo kan tafarkin da muke kai na kafirci. Kala sai ya ce musu awalau kunna karihi, ko da ba masu haka za mu dawo, za ku yi amfani da duk ƙarfin da kuke da shi ku ce sai mun dawo kan abin da muke kai na kafirci. Sai ya ce musu to bari ku ji, qad iftaraina ala Allahi kadiban, mun kirki ƙarya mun yi wa Allah, in udna fi millatikum, in muka dawo kan tafarkin da kuke kai na kafirci, ba da idna jana Allahu minha, bayan mu Allah ya tsiratar da mu daga ciki. Me yasa annabawa suke zaɓar gara su mutu a kashe su da su zaɓi su yi ma Allah subhanahu wa ta'ala shirka? Saboda in an kashe annabawan duniyar su aka lalata, sannan wanda ya yi kisan shi ya lalata duniyarsa. Dan ba za a je lahira ba su yi kisan, Allah kuma ya ce to kun ci banza ku je ku tafi, ba abin da Allah zai bai yi wa.
Subhanallah.
Amma inda wani annabi zai ce bari ya zaɓi ma Allah shirka saboda gudun kada a yi masa ta'addanci a lalata duniyarsa, in yi haka shi in an je lahira mai mako masa gobe alkiyama?
Wuta.
Kaga wuta. So maganan a fili take, da wanda zai zo ya sa duniyar ka ta lalace, da wanda zai sa lahirar ka ta lalace, gara wanda ya sa duniyar ka ta lalace lahirar ka ba ta lalace ba. So amma rashin sanin Allah da yadda duniya take da girma a idon mutane, shi yasa mutane suke ganin gara wanda ya sababin duniyar su ta lalace da wanda ya sababin lahirar su ta lalace. So amma idan Allah ya kai mu gobe, akwai misalai da za mu kunna ta maganganun wasu aji, sai mu maka tambaya, mu ce tsakaninka da Allah, idan kana da mata ko ɗa ko ɗan uwa, wannan aƙidar da su mutu da ita da wani ya zo ya kashe su ta hanyar zalunci, wanne ya fi?
Kafin gobe Insha Allah.
Sannan kuma Mustapha, har ka fahimci wani abu, kaga hatta waɗannan mutanen da ake rigima da su, Sai a zo a lokacin da al'umma ta shiga fitina da jarrabawa, take buƙatar a dawo da ita zuwa ga Allah.
Na'am.
A lokacin sai a nisanta ta zuwa ga Allah. Mutum ɗaya ne zai zo cikin kuma gari ya ce ga wani magani na tsari ya ba ku mutanen gari. Sannan mutum ɗaya ne zai koma kuma ya je ya ba wa'incan mutanen na daji, ya ce ga kuma maganin da in sun zo kuma za su samu sa'ar mutanen gari.
Double stand.
Ka fahimta? Saboda haka in Allah ya kai mu gobe, amma tambayar da kowa zai wa kansa, da wanda ya yi sababin duniyar ka ta lalace da wanda ya yi sababin lahirar ka ta lalace, waye ya fi saka ka cikin matsala?
Live on Cable FM gobe in Allah kai mu, ƙarfe 9 na dare agogo na Nigeria, ƙarfe 8 agogon Ghana, on Cable FM tare da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah.